Kaga muna an muridi ya tarbiya, za a ce wai arifi ne. A'a, ba duk wanda ya samu fatahi bane yake kasancewa arifi. Sai ma'arifa ta zo maka daga baya, bayan ka sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ma'arifar ta ita ce ƙarshe. Sai ya ce ka gaya musu su 10 na kowanne na lamunce masa ma'arifa. To shi Shehu Muhammad ibn Abdul Nasir yana ciki, muna cikin su 10 ne. Kaga tuwo ne ya kai shi, to amma kuma ya amfana da Ubangiji, ya samu Allah subhanahu wata'ala. To shi ɗin nan ya kasance kuma malamati a cikin wato almajiran Shehu Tijjani, yana daga cikin malamatiyun. Ma'ana wato su malamatiya mutane ne waɗanda suke su wato riga da mutum yake sakawa ya siffantu da ita, ita ce rayuwarsa. Ba walittacce malamatiya ba, siffarsu. Ma'ana ba yanda za a yi ka gane wannan waliyi shine malamati. Idan tallan yalo da goba yake, tallan yalo da goba za ka ga yana yi, kuma kuɗi ne. Ka gani, idan ɗan shara ne, haka zai zo yana shararsa akan titi, kuma kuɗi ne, shine malamati. Ka gani, wani kuma facin taya yake, ɗan makaneza ne, kuma kuɗi ne. Duk malaman da ke cikin gari ya fi su a wurin Allah, yana gaba da su, ya ma fi su ilimin, kuma amma makaneza yake. Ya kamata malamai ba su san wannan, ko dan su ƙara ladabi. Za a iya samun mutum yana makaneza a garin Kano, duk gaba ɗaya malaman Kano ya fi su ilimi, saboda kuɗi ne, yana saduwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ko mutum malami ne san wannan, kada malinta ta ɗau mutum ya ce zai hau kan kowa. Eh, wani kana za.